Abubuwa na wato fitintunu ko jita-jita su ne matasa, musamman a shafukan TikTok da shafin Facebook. Za mu kasance tare da Malam Buhari domin mu tattauna game da wannan maudu'i. Malam Buhari, gare ka.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A shimfiɗa da za mu yi game da jita-jita, akwai buƙata sosai a yi magana akan menene ma jita-jitar da sauransu. Muna ciki, kamar da ka faɗa, muna kusantar kaka ta siyasa, kuma a mafi yawancin lokaci za mu tarar da cewa wa'inda ake yin amfani da su ko da ma wajen zaɓen, za ka tarar da cewa matasa ne suka fi yawa. Sannan wa'inda za ka ga cewa wa'inda suke bara gurbi daga cikin 'yan siyasa suke yin amfani da su a cikin dai al'amuran siyasar, za ka tarar da su ne matasa ne. So haka ma waɗanda suke tallata ita wannan jita-jitar da yaɗa ta a kafafen sada zumunci, za ka tarar cewa ne matasan ne. So akwai bayani akan, akwai buƙata mai tsanani akan aiwa bayani matasa bayani akan ita wannan jita-jita din, saboda wasu lokutan sukan shafi mutuncin mutane. A yaɗa jita-jita ta ƙarya, labarin wanda bai inganta ba, sai ya taɓa mutuncin mai mutunci, ko kuma a je a yi wata jita-jita wanda bai ta inganta ba, labari ne ba daidai ba, sai kuma ya shafi mai addini, wanda kafin ka zo ka yi bayani ma mutane su dawo, lokaci ya yi nisa. Saboda shi ita jita-jitar wato abu ne wanda yake ci kamar mai wutar daji, kafin kai controlling din labarin, ƙarshe ya je mi duk inda baka je ba. Shine wannan kamar wani karin magana da ake faɗa wai a Rasha, suna cewa wai shi labarin ƙarya wato kamar bal ne na kankara, kamar ƙwallo ne na kankara, kana ƙara buga shi yana ƙara mai girma, kana ƙara buga shi yana ƙara girma. So wani ya ji jita-jita ba zai ba da ita a yadda jita ba, zai mata ƙari. Shi ma wani ba zai ba da ita a yadda jita ba, zai to a haka a haka sai ka tarar da cewa asalin labarin mami ya bata. Yanzu mutane suna wata fagauniya ne a cikin wannan. So kasancewar abin ya shafi siyasa, ya shafi addini, ya shafi zamantakewa, dole akwai buƙatar rayuwar mutane bayani akan menene jitar jita, mahangar addini da kuma hukunce hukuncenta.
Na'am.
Wannan kenan.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Tare da cewa a gabar da ka tsaya ka yi ishara kan cewa ya kamata a san ma mecece jita-jita.
Haka ne.
Sannan kuma da watakila abubuwan da za su biyo baya.
Haka ne.
So kasancewar dacewar kuma mu bi abun daki-daki, za mu so mu fara daga ita kanta jita-jitar dai. Watakila wasu daga cikin masu sauraron mu su ce, to me ake nufi da ita jita-jita, wadda watakila a yaren Hausa ko kuma wasu daga cikin Hausawan suke cewa farfaganda, wadda a turanci ce ake kiranta da propaganda ko Su kuma ce farfaganda.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To za mu so mu ji bayani game da ita wannan kalma ta jita-jita, musamman a fuska ta bai ɗaya, kafin mu koma ga ma janibi na addini.
Yawa, to shi misali a Hausa in aka ce jita-jita, ka san akwai wani abu da ake wa yara tatsuniya, sai a ce ku zo mu jita ko ku zo ku jita. Wato kissa ce za a ba da, amma ita kissar bata faru a zahirin rayuwa ba.
Bata inganta ba.
Yanzu kamar labarin gizo da ƙoƙi, a ina za ka sami gizo?
Babu.
A ina ka samu ƙoƙi? Wato sai a ce ku zo ku zo mu jita, ma'ana a jita dai kissa ce za a jita, amma ba wai abin ne mi ya faru a aikace ba. To saboda kasancewa shi jita-jita labari ne mafi yawancin lokaci, ko wata kissa ko wata hikaya wacce take ba ingantacciya ba, to shine sai ake kiranta jita-jita.
Watakila ma ƙarya ce kawai.
Yau watakila ma ƙarya ce murara.
Ya kulle kansa a ɗaki ya ta bayani.
Yawa, ya yi ta. To saboda haka da bisani sai ta yaɗa cikin mutane, shine sai ake kiranta jita-jita, ma'ana labari ko wata kissa wanda sai dai ka ji, ba wai abu ne ya faru a aikace ba. To wannan kenan. A Larabci kuma ana kiran kalmar da al-isha'a, wato labari wanda aka yaɗa shi daga asha'a yushi'u isha'atan, ma'ana mutum ya yada labari wanda yake har ya shiga cikin mutane. A Turanci kuma suna kiran kalmar, suna ce mata propaganda. Ita propaganda wato a asalinta kalma ce wacce take tana da alaka da addini sosai da sosai, musamman abin da ya shafi addinin Kiristanci misali. Duniya ta fara sanin ita kalmar propaganda ai da take propaganda a shekarar ta 1622, kusan shekara 400 kenan baya. A Italy akwai wani pope da ake kiransa Gregory. To shine ya samar da wata Wato cibiya ko kuma ka ce wata ƙungiya wanda ya kira ƙungiyar da Congregatio di Propaganda Fide. Ma'ana turanci ne irin na Italic. To a turanci normal na yanzu shine sai ka ce Congregation of Propagation the Faith, ma'ana ƙungiyar yada addini. To ita wannan ƙungiya da aka fata 1622, to shine ita ce ƙungiyar da aka fara amfani da kalmar propaganda a jikinta. To daga bisani ne aka yi wa kalmar kare-kare da abubuwan da suka shafi turanci, propagation, propagating, har zuwa da lokacin da yanzu kowa ya san cewa an ce propaganda ana nufin wato labari ko wani abu na yadawa da ake yadawa. Wannan kenan. Ita propaganda wato ba lalle ne ya zamto tana ɗaukar ma'ana na sharri ba ko na wannan. Takan iya zamtowa propaganda mai baki biyu. Akwai propaganda ta alkhairi, akwai propaganda na sharri. Yanzu kamar misali ƙungiyar da take yin wa'azi na musulunci za su iya kiran kansu masu propagation, ma'ana masu yadawa kenan. Shi yasa za ga wasu gwamnatocin ma suna yin SA na propaganda, ka gane, a ce an yi SA na propaganda, ma'ana wanda zai dinga yada manufofi wanda yake na gwamnati. To za a iya yin ƙungiya ta dinga yada propaganda, ma'ana manufa tana shigar da labarai da bayanai wanda suka shafi zamantakewa ko addini. To wannan shi ma na cikin abin da yake da ma'anar propaganda.
Kenan ita kalmar propaganda idan muka kalle ta a asalinta kamar kalma ce da take mai ma'ana kyakkyawa.
Yawwa, tana da ma'ana kyakkyawa.
Kamar dai kalmar siyasa, ita ma kalma ce da asalinta ma'ana ce kyakkyawa. Amma watakila yau da gobe shi ya
da kuma waɗanda suke majority a cikin abin sai ya bata ma'ana mummuna. Yanzu kamar kaga siyasa da aka dan mata ke karanta ta ma'ana, ai dalili shine akwai mutanen da yawa waɗanda suke bara gurbi a cikin tafiyar, wanda za su cuci mutane, su sace kuɗin su su gaba.
To
yawa, su yaudare su. To sai ya zamto kalmar sun mata ne bakin fenti. Yawa, to ita ma kalmar propaganda din haka take. So a can kamar misali lokacin da ake yaƙin duniya, lokacin Hitler, ya yi wani ministry nasa, ya sanya wa ministry din a Ministry of Public Enlightenment and Propaganda, wato ma'aikatar da za ta dinga propagating na enlightenment, wato wayar da mutane, ka fahimta? Sai ya ce da kuma propaganda. So kaga wannan a gwamnatin sai aka samar da ministry wanda za ta dinga tusa manufofin gwamnati, sawa'an masu kyau ne ko marasa muni, amma dai a hukumance an yi wannan, an samar da wannan ma'aikata din kenan. So saboda haka ita kalmar propaganda a karan kanta ba ta nuni alkhairi, ba ta nuni akan sharri. Me aka yi a cikin propagating din, to shi ne zai ɗauki ma'anar alkhairi Yawa, wannan wata ma'ana ce.
ko sharri. Ma'ana ce ta tsaka tsaki. Yawa, da ita. A zahirin ita ma'anar kalmar abu ne mai kyau. Amma a yanayin da yake na yanzu za mu duba ita wannan kalmar a wani mataki ake amfani da ita.
Sai a yi hukunci a kanta. So saboda haka in aka yada alkhairi ta zama ta alkhairi, in aka yada sharri ya zama na sharri kenan. So wannan shine kamar abin da ya shafi ma'anar kalmar da kuma abin da yake koma gare ta.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Malam Bukhari Sunusi Ahmad Alhawari, galibi waɗannan kalmomi da ake amfani da su a yanzu, za mu iya cewa waɗanda ke amfani da su ko inda ake jingina waɗannan kalmomi mutane ne da za a iya cewa sun yi fice wajen ƙarya ko kuma ƙirƙirar labarin da yake marar tushe ko kuma ƙoƙarin yada abin da zai haifar da saɓani ko faɗa ko dukkanin wani abu da yake dai marar daɗi a ma'anarsa a cikin al'umma.
Haka ne.
Tare da cewa har ya zuwa yau din akwai gwamnatoci da ke amfani da ita wannan kalma wajen nada shugabanci.
Haka ne, haka ne.
Amma akan kalli waɗannan shugabannin ne a matsayin cewa watakila su ma kawai dai yan yada propaganda ce irin yadda muke kallon ita kalmar a yanzu.
Haka ne, haka ne.
Shin menene abin da ya sanya aka bankara ita wannan kalmar har ta sauya daga asalin ma'anarta, ake mata kallon da watakila kamar yadda ka faɗa a ƙarshe za a iya aje ta a muhalli guda ɗaya, amma kuma za a kalle ta da fuska biyu?
Haka ne.
Hanyar da aka bi da ita ita ce abin da za a yanke hukunci a kai.
Haka ne.
Me ya kawo wannan?
A to akwai dalilai da yawa da su kawo wannan. A misali, ita propaganda mafi inda aka fi yin amfani da ita shine ɓangare biyu, shine ɓangaren addini da kuma ɓangaren Siyasa. So a ɓangaren abin da ya shafi addini, za mu tarar da cewa duk wani yunkuri da ake yi da wasu za su yi domin su tallata manufarsu ta addininsu da kuma abin da addinin ya kunsa, so za ka tarar da cewa wannan shi ma ana iya kiransa propaganda, propagation ne. To wannan baka da matsala da shi, musamman idan batu ake na addinin Musulunci. Idan kuma abin da ya shafi siyasa ne, to a nan ne ma kalmar tafi kazancewa, kuma a nan ne aka fi samun wato shi maganar da muke akanta, yaɗa labarukan ƙarya da kuma jita-jita.
Wataƙila yaɗa labari wanda yake marar kyau a kan wani mutum a zatinsa.
Mara kyau. Ya kan zatinsa. To ita siyasa wato ƙazamar game ce. Idan muka kalla, za mu tarar da cewa a siyasa in ka kalle ta, za ka tarar da cewa wani abu ne wanda yake tara maka abubuwa guda uku manya-manya. Na farko shine kuɗi. Yanzu za ka ga mutum ya shiga siyasa, kafin shekara 2 ya fi kowa kuɗi a unguwarsu. Kaga kenan, ɗaya kenan. Sannan siyasa za ta baka abin da ake kira shugabanci na mutane. Za ka ga kowa ya durƙusa a gabanka, sai abin da ka ce za ka yi. Sannan kuma siyasa za ta baka girma da daraja a cikin mutane. Da kana yawa unguwarku ba ruwan kowa da kai, amma yanzu ka zama wani abu a siyasa, sai ga kowa ne ya bebe ka. To wannan lamari da siyasa take ba wa mutane, to sai ya zamto mutane akan siyasa sun rabu gida biyu. Abu na farko shine idan na samu siyasa, shugabanci kenan, ya za a yi kada na rabu da ita? To akan wannan, to 'yan siyasa sukan iya yin komai. To shine a nan sai ga sun samar da inda ake kiransu 'yan kamun, 'yan me ake kiransu, sojojin baka.
Sojojin baka.
Sojojin baka, wanda za ga gwamnati ko wacce suke ci ko ta faɗi misali, za su je su biya su, su yi ƙarya, su yi kasafi, ba a yi ba su ce an yi, ba a gina ba su ce an gina, ba a samar ba su ce an samar, ba a gama ba su ce an gama. Me dalili? Saboda wanda yake ci ya zarci. Kaga wannan naɗi kenan. Na biyu, su kuma waɗanda ba su samu ba, ya za a yi ne su samu? Akan haka su kuma za su iya zuwa su ƙirƙiri ne labari don a yi blackmailing, a yi ɓaci ga ita gwamnatin da take ci ko ga wani mutum shi kaɗai a cikin gwamnati, ba don kuma ba saboda ta hakan aka ɓata shi, alaƙali za a rage masa mai tasiri. Ba sai na kama suna ba, a kwanakin baya kaga aka ta yaɗa labarin shugaban ƙasa zai mai kenan, zai angwanci, ka fahimta? Saboda su waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da labarin da wani ne suna da wani interest a bayan tabbatar da ni da labarin, amma sai da aka je ƙarshe an sa rana da komai, ana tunanin za a yi, sai aka tarar da ni Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
To wannan yana ga cikin abin da ya sa ita siyasa take tafiya da wannan propaganda din. Kuma mafi yawancin lokaci mutane, abin da musamman matasa ma ba mu wannan ba, gwamnati da take ci a yanzu, gwamnatocin da suke ci, to su ne kan gaba wajen yin propaganda. Misali, sai ka tarar da cewa an fara titi, bai fi a cikin kaso 10 kaso 2 aka yi ba, amma an ma buga allo na an kammala. Ba ma wannan ba, gwamnati ta fara shigar da shi, ana yadawa cikin ayyukan da ta yi, kuma ba a gama ba, amma ana yadawa cikin ayyukan da gwamnati ta kammala. Gwamnati ta ɗauko abu za ta kafa kaza, da an je an sa bulo an wane ne, yan jarida an fara zuwa sun ɗauki hoto da wane ne wane ne, kai ka ɗauka aikin an kammala shi. So wannan yana ga cikin dalilin da ya sa a mafi yawancin lokaci su ma matasan sai a jawo su a jiki, wani a bashi kuɗi ya ƙirƙiri labari, wani a bashi wani ɗan abu, ko a masa alƙawarin kaza, ko ma shi a karan kansa yana sa rai zai samu kaza, sai ya ƙirƙiri labarin ƙarya domin ya ɓata wani mutum ko ya ɓata wani gwamnati.
Ko ya ƙara wa miya gishiri.
Yau, ko ya ƙara miya gishiri. Shi yasa ma ai muka kalli farfaganda ɗin da faɗin ma'ana, za ka iya cewa ita farfaganda ko jita-jita shine duk wani aiki da mutum zai yi shi a karan kansa ko wasu mutane a karan kansu ko kuma a gwamnatance da za su yi na ƙirƙirarren labari na magana ko na ji ko na gani ko na rubuce ko kuma na shirye-shirye kamar fina-finai ka gidan rediyo, wanda za su tallata abin da yake bai inganta ba, ko abin da ya inganta amma kuma akwai ƙarya a cikinsa, ko kuma abin da ma ba shi da asali baki ɗaya, domin su canza ra'ayin mutane, sawa'an ya zo zuwa gare su ko kuma su tunkuɗa su zuwa ga abin da yake mai amfani. To wannan ita ce faɗin ma'ana na abin da ya shafi jita-jita. Yawa, so na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Kusan na ga bayanan a kowace gaba suna da faɗi, amma kuma abubuwan da ya kamata a ce mun tattauna a kan ita kanta wannan ma'ana ta propaganda ko kuma jita-jita tana da yawa.
Haka ne.
Na ga kana ta ƙoƙarin kawo mana wato ita propagandar ko jita-jitar da wasu fuskoki mabambanta.
Haka ne.
Watakila za a iya cewa ma ita wannan propagandar ko jita-jitar da ake magana tana da wasu rabe-rabe nata da za mu iya gane ta kai tsaye a kansu ko a kanta.
Haka ne, haka ne. Gaskiya ne.
So za mu so mu dan samu ƙarin bayani akan wato nau'i'ikan ita kanta jita-jitan nan, saboda mu ƙara saninta. Idan wanda ya kamata a kiyaye ce mu kiyaye, idan wanda ya kamata kuma a ce mu ɗauka ce sai mu ɗauka.
Gaskiya ne. To ita propaganda tana da nau'ika, gaskiya manyan, kuma tana da rassa. Manyan nau'ikan propaganda uku ne. Abu na farko shine abin da ba a yi shi ba ma kwata-kwata, sai a ce an yi shi kuma an gama.
Haka ne.
Ba misali.
Kamar Misalin da aka ba da kenan Na ayyukan 'yan siyasa.
Yawa. Yawa, da kuma ayyukan gwamnatoci. Sai a ce an gama guri kaza, to sai ga an je ana ta mi yaɗa labari. To kaga shi wannan labarin tsora tsora tun daga farkon sa har ƙarshen sa menene? Ƙarya ne.
Haka ne.
To wannan nau'i ta ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuma labarin da shi kuma farfaganda da tana da fuska biyu.
Haka ne.
Wato an cakuɗa gaskiya da me?
Na ƙarya.
Da ƙarya. Kamar misali a ce an ba da tallafin miliyan 10, amma kuma alhali miliyan 5 aka ba da. To shi ma wani daga cikin nau'i na farfaganda na jita-jita.
Haka ne. Kamar misali yanzu in zo in ce maka na ɗauki nauyin ciyar da wata makaranta ko duk makarantun allo da suke unguwata ko local government ɗina.
Warai ƙwarai.
Amma watakila wasu ma ba su san da labarin ba.
Kwarai kuwa. Ko ma ka wani lokacin misali irin 'yan siyasa sun je taruka ko na addini ko na maka sauka, sai wani ya tashi ya ce ya ba da miliyan 10. To kaga duk masu sauraro ko ya ji kalmar miliyan 10 da kwamiti da komai.
Ya ji
To ƙarshe sai an yi da gaske miliyan 5 za ta fita. A yayin da kuma 'yan jarida da waye da suka zo ɗaukar labari ko ya ji mi miliyan 10, in ba wasa ba ma kwamiti ya fara rigima. In wani ya ce fa miliyan 5 aka ce, sai a ce wasu ne suka kewaye suka je suka ɗauki miliyan 5. To kaga wannan shi ma menene?
Kaga ita ma wannan propaganda ce Marar me ake cewa ne, wadda ba ta da kyau.
Propaganda. Yawwa, kuma saboda ita an cakuɗa yawwa saɓani da kuma faɗa ma cikin mutane, tunda ya ce ga abin da ya ba da amma rabin abin da ya ba da ne.
Takan haifar da saɓani tsakanin mutane.
Kaga ya cakuɗa me? Gaskiya da ƙarya. To
Wataƙila wannan ya taka rawa musamman a irin wannan lokacin na da kakar siyasa ta riga ta kaɗa.
Haka ne. Kwarai ƙwarai kuwa.
Za ka tarar wasu daga cikin irin sojojin bakan nan ko mawaka ko maroka da sauran zaga suna ta rigima.
Haka haka.
Wannan ce an ba da kaza, da ya ce haka aka ba da wanda kaza.
Wanda
Kaga duka wannan duk zai iya shiga cikin nau'in propaganda.
zai shiga. Kuma wasu lokacin ma za ga faɗa ma ake barkewa su matasa. Shi wanda ya ba da abin ko ya ba da rabin abin, shi ya ma tafi, yana gida, yana hanya, ya je gidansa. Amma matasa sun haɗu su kuma a wurin suna ta rigima. Wani lokacin ma Allah ya kiyaye sai ga an rasa rai, saboda ga abin da aka ce an ba da shi, kuma ga abin da aka ce an ba shi, ga abin da zuwa hannunsa. Akan haka sai a yi rigima. So kaga matasa suna buƙatar su waye su fahimci irin wannan. Akwai kuma farfaganda nau'i.
Kenan ita wannan propaganda, afuwan da ka taɓo ta wannan ta ƙarshe, za mu iya cewa ta ma'anarta ko kuma a yanda ka ambace ta, ma'anarta zai iya ƙara komawa zuwa ga asalin yaduwar propaganda ta yadda ka miƙa shi kan cewa su kansu shugabanni suna taimakawa wajen lalacewar ma'anonin wasu abubuwa, wanda propaganda tana daga cikin abin da suka taimaka wajen ƙarfafuwar
sosai ma kuwa. Kwarai ƙwarai kuwa. Kwarai. Kuma ma za ka iya tambaya misali ka ce, to su me isa mutane suke yawan saurin karɓar propaganda ɗin? Shi kansa wani abin tambaya ne. Za ga da an faɗa abu, kafin ka ankara sai ga labarin ƙarya ne, ko kai ɗin haka da in kai amfani da hankalinka sai ga abin ba zai yi ba, amma sai ga mutane tintin labarin ya kai. To abin da ya sa
Amma misali kamar ni a matsayina na wanda yake a mabiyi, idan aka ce shugaba ya yi kaza, ko kuma shi shugaban watakila ya labarta da bakin shi cewa ya yi kaza ko zai yi kaza, baka ganin cewa ya kamata ya riƙe shi da gaskiya?
To ya danganta. Ka san misali akan ce wai mumini ko ba wai ba ne, hadisi ne, ba a sararsa a rami ɗaya sau biyu. In aka yi ɗaya to sai ka shiga ta yanka ka ƙarasa hannunka. Ya danganta da ƙasar da kake.
Haka ne.
Shugaban da zai maka alkawari guda 100 ya kasa cika maka guda 5 a cikin 100, Wannan baya da za idan yi magana ta 101 kai da shi. Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. So saboda haka, to idan kana cikin ƙasar da irin haka ne shugabannin suke, to samun hutun ka shine in suka faɗi magana kar ka yadda, kai shiru kawai, sai ka ga tabbacin me abin an yi shi, to sai ka yada. Amma don faɗi kawai, to za su je su ta faɗar abubuwan, amma kuma ba wanda za a je a yi. Wannan misalai suna da yawa in abu ne a ƙasar da abubuwa ne mabayyana.
Watakila wani irin waɗannan al'amura za ka tarar ba wai a irin yankunan mu kaɗai ƙasar mu ake wannan ba, lokacin hatta su kansu ƙasashen Turai ko ƙasashen da aka ci gaba, irin wannan propaganda ko jita-jita tana da tasiri matuƙa.
abin ya
Amma za mu iya cewa abin kamar ya fi karbuwa a mummunan ma'anarsa a irin yankunanmu na Afirka ko kuma ƙasashen da suke masu
tasowa. Haka ne. Eh, wannan shi kuma yana da alaka da yanayin ƙasashen. Misali, abubuwan da suke basic, yan muhimmai, to mu a nan ai babu su. Misali, ka duba ka ga ɗan ƙasa shine gwamnati. Kai za ka samar da ruwan ka siya wuta, ka siyi janareto ko ka haɗa sola. An kana neman lafiya, sai ka tafi private asibiti. In kana neman ilimi an ka, sai ka tafi private makaranta. Haka ne. So titi ma in baka yi wasa ba, sai an karɓi na goro ko na cin hanci ami a hannunka. Wannan wasu abubuwa ne inda kamata a ce ba an wuce gurin. To a irin wannan ƙasar gaskiya propaganda za ta yi yaɗu, saboda kullum mutane an musu raunin da yawa ai musu, ka gane nufi na? Yawa mutane an musu raunin da sun alakantu da gwamnati, kowa ji yake gwamnati a me take ciki. Amma ƙasar da su sun wuce wa'annan gurin, to ina ruwan kama da gwamnati? Ina ruwanka da gwamnati? Ta zai ta abin da ce, saboda duk abin da zaka buƙata a matsayin ka na dan adam an samar da shi. To farfaganda irin wannan gaskiya za ta wahala ta faɗi ta yaɗu, sai dai ma lokacin siyasa ne, an buga kakar siyasa, a lokacin ne za ga irin wannan ƙasashen sun ma damu da wani gwamnati take ciki, amma ba wai a ce yawa yawa kowa ta kansa kawai.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Malam Bukhari, duba da lokaci, gashi dai bayanai akan ita jita-jitan nan ko wato propaganda suna da faɗi da yawa, kuma yanzu mun ji wasu rabe-rabe daga cikin ita kanta wannan jita-jitar. Galibi za mu iya cewa dukkanin su abubuwa ne wanda suke marar kyau.
Gaskiya ne.
Amma tare da cewa mun san abubuwan nan abubuwa ne marasa kyau, Watakila akwai wasu illoli da za mu iya fahimta ko za mu iya ba da misalai a kai na ita wannan jita-jita da za ta iya zamantowa kamar wata izina ga su matasa da ke karɓar wato ragamar ita wannan jita-jita a yanzu a matsayin kamar wata sana'a ko wata hanya ta samun kuɗin shiga.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne. To jita-jita gaskiya tana da illoli da yawa, amma tushen illolinta za ka iya raba shi guda biyu. Akwai illoli na kai tsaye wanda shi wanda abin ya yi wannan abin gare shi za su koma. Akwai kuma illolin da za su koma kansa kuma za su iya shafar al'umma baki ɗaya. Misali shine kamar yanzu idan mutum ya je ya yaɗa labaran ƙarya ko ya yaɗa wani jita-jita, sai gwamnati sai ta kamo shi ko a hukumance aka zo da shi, ana tambayar sa me dalili, ya rasa. So kaga yanzu wannan za su yi masa illoli da yawa. Na farko dai za a yi masa hukunci wanda zai iya cewa ɗauri ko tara. Wannan illa ce. Na biyu, zai iya rasa mutuncinsa, wanda shi mutunci a karan kansa arziki ne, dukiya ce. Ya sa ma aka ci mutum, Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. To kai matashi, in ka je ka yaɗa labarin da ya sa mutuncin ka ya saraya, to kaga a nan ka zubar da mutuncinka kuma za ka cutu. Wannan illa ce gare ka. Sannan abu na uku, zai iya sa mutum ya rasa aikinsa ko sana'arsa. Yawa, misali in aiki kake na gwamnati, gwamnati za ta iya cewa ta me ta kore ka. So kaga kenan ka rasa inda kake samun abubuwan ka na yau da kullum, wanda wannan shi ma menene? Illa ce a gare ka. Sannan ka yi wa sama wa kanka abin da ake kira bakan lamba, ta yadda misali a addinan sama za a iya cewa an daina karɓar shaidarka ko an daina karɓar maganarka, ko kuma wani ma ya ce tsantsiyan yana ganin ba zai iya baka ka jagoranci aurensa ba, ko ba zai iya baka dama ka jagorance shi cikin addini ko ibada ba. Kaga duk wa'annan illoli kai wa me kai wa kanka, amma illoli ne wanda suke personally kai suka shafa. To wa'annan na ga cikin illolin da yake wa matasa. Sannan akwai abin da ya shafi karan kansa, shine Wanda shi ma illa ce, shine ka wato ka samar wa kanka makiya.
Haka ne.
Wanda shi ma wannan illa ne, saboda a mazauninka na matashi, abin da ya kamata ka yi shine ka samar wa da kanka masoya cikin abin da yake ba saban Allah ba. So amma in ka kirkiri ƙarya, akan wannan kirkirar ƙaryar da kai ka yaɗa jita-jita, sai ka samo wa kanka makiya don inda za su yi rigima da kai, wannan ka kai wa kanka illa, kai wa kanka lahani. So dole ne matashi ya nisanci duk abin da ya shafi jita-jita. Akwai kuma illolin da misali za su koma ga al'umma ne. Kamar yanzu misali, kawai ana cikin matsalar tsaro, sai wani ya kirkiri wani labari na ƙarya, ko an kai hari kaza, ko za a kai hari kaza, ko wani ne. To sai ka tarar da cewa yanayin yadda mutane za su shiga na firgici da ni da tsoro bisa wannan jita-jitar da yaɗa, wannan ya sha, wannan ya sha, wannan ya sha, sai ka tarar da cewa al'umma sun firgita, sun fita daga cikin hayyacinsu. To kaga wannan yayi wa Ta sababin ƙarya ɗaya mutum ya yi wannan.
sababin ƙarya ɗaya.
Haka nan misali in ka kalla akan abin da ya shafi kamar su mutane din a zamantakewarsu, mutum ya je ya haɗa wani labari wanda zai sa a cutar da wasu group na mutane, ko ya bayyana wasu mutane ko wasu masu addini ko wasu masu wata fahimta ta daban, don kawai shi baya tare da su kuma baya ra'ayinsu, sai ya kirkiri labari da jita-jita. To sai ya zamto ko gwamnati ko ɗaiɗaikun mutane ko wasu ma daban sun farwa wa'innan mutanen saboda wancan abin da ya faɗa. To kaga wannan illar da ya to ta shafi al'umma baki ɗaya, domin duk wanda aka cutar da shi a cikin al'umma ba tare da haƙƙinsa ba, to ko da fa wannan abin bai zo kanka ba, to fa kai ma an cutar da kai. Ka san ta yaya? Saboda to yadda aka zo aka cutar da shi wannan mutum ba tare da haƙƙinsa ba, saboda akwai wanda yake ƙin sai ƙirƙiri labari, to kai ma fa akwai wanda yake ƙin ka. Shi ma za su iya zuwa su wa'annan su ma su ƙara ƙirƙirar labari makamancin haka akan wanda ba sa so, su ma a je a cutar da su. To ya kenan za al'umma ta rayu a irin wannan hali?
Ba za a yi rayuwa mai daɗi.
Ba za a yi rayuwa mai daɗi. To dole ne sai ya zamto mutane su ji tsoron Allah, sannan gwamnati ta yi adalci, ta yi rahama wajen yadda za a yi tackling ɗin wannan issue ɗin na yaɗa jita-jita, domin ba alkhairi ba ne ba. Wannan kenan.
Watakila za a iya cewa ba alkhairi ba ne a musulunci, ba kuma alkhairi ba ne ba a ita kanta rayuwa idan aka duba doron yadda abin yake gudana, idan ya zama na cewa an ɗora rayuwa akan jita-jita.
yadda take Gaskiya ne.
Malam Bukhari, a kwana-kwanan nan za mu iya cewa wato ita rawar jita-jita ta ƙara sauyawa, ta inda watakila akan kafa hujja da wasu abubuwan zaka tarar kamar gaskiya ne, ko da dai jita-jitan ne.
Na'am.
Amma galibi a wurare na taro na jama'a ko kuma a wani guri da mutum zai gabatar da wani abu domin al'umma, ba a fiye la'akari da abin da ka gabatar mai kyau ba. An fi ƙoƙarin a yada abin da zai attracting, ma'ana zai dan jawo hankalin mutane, ko kuma ya sa ma mutane su ca akan abin. Kuma watakila za mu iya cewa harkar social media, wato kafafen sada zumunta, sun taka rawa matuƙa wajen wato matasa su taka rawa wajen yada irin waɗannan abubuwa na jita-jita da propaganda.
Haka ne.
Ya kake kallon yanayin yadda propaganda ita take samun wato dama na Yaɗuwa da karbuwa a cikin kafafen sada zumunta?
da karbuwa ma. To a nan muna da magana mai baki biyu. Abu na farko shine me yasa ita propaganda take da saurin yaɗuwa? Sai kuma abu na biyu, su me yasa mutane idan an faɗi jita-jita din, wato ta nan ne ake yin attracting ɗinsu, a jawo hankalinsu, sai a ta faɗa abin da yake normal alkhairi ne, kowa sai ya yi shiru. Amma da an yi abin da yake kaza ne, sai ga mutane sun yi rudududu. Ka gane ai? Ko kai yanzu misali za ka ɗau tsawon lokaci kana rubutu mai amfani a media ko kana wa'azi a makarantu da masallaci da waye, normal, babu wanda ma zai kula da kai. Amma da an ji kayan zamiyar baki ko ka faɗi wani abu da yake ba daidai ba a gurinsu, ko da kai kana da wani dalili, to sai a yi clip ɗinsa yau, a yanke shi, a ta yaɗa shi, a ta yaɗa shi, sai ga cewa ka yi shekara 10 kana wa'azi ba wanda ya san ka da wannan, amma ka yi sabitar baki ko ka zamiya, duk duniya ta san da wanzuwarka. To anan abu biyu ne. Abu na farko, shi ita jita jita, kamar da muka faɗa, mafi yawancin lokaci labari ne na ƙarya. To shi kuma labarin ƙarya ɗan adam yana son sa. Ai ɗan adam yana son labarin ƙarya. Shi yasa a ita yanzu ƙarya ai kamfani ce mai zaman kanta. Multi billions company ne ƙarya.
Haka ne.
Me ƙarya? Fina-finai. Ina fata ka gane. Yanzu labarukan da ake faɗa na fina-finai, ai kaso sama da 90 ba Labarai ne na wannan ba, fiction ne.
Haka ne.
Labari ne kirkirarre, amma mutane suna son su ji me su kalli wannan labaran na ƙarya. Ka gane, a gaban ka za a Yauwa, su yi wannan.
Saboda su samu nutsuwa su
A gaban ka za a naushi mutum sai ya fasa gida ya wannan, kuma ka tsaya kana ci gaba da kalla, ka san ƙarya ne ko wani mutum yana zaune ya tashi.
Ita kanta wannan gaba ta sai ta tuno min da zan iya cewa kasuwar wato wasu fina-finai da za mu iya cewa ba ma na ƙasashen mu ba ne ba da suke taka rawa, misali irin fina-finai na India.
Yauwa, American films, ƙwarai.
Musamman dai fina-finan da India, za ka tarar yadda ake ƙoƙarin fassara su zuwa ga yaran mu na Hausa.
Zuwa ga yaran mu na Hausa.
Da yadda kafafen sadarwa suke yin wato rigegeniya wajen ganin cewa
sun yada su, an tallata su, ƙwarai.
Ban sani ba ko suna da wata ma'ana kyakkyawa ko wasu darussa da za a amfana da su, ko kuma duk suna cikin sauran propaganda, ko dai al'ummar mu ce ba ta da alkhairi.
Gaskiya akan wannan gaba, gaskiya babu alkhairi a ciki. Ni ba na tare da fassara wayannan fina-finan zuwa ga yaren Hausa saboda abu biyu manya-manya. Abu na farko shine, duk inda masu fim suke, muddin suna da ilimi da hankali da kuma sanin ya kamata, to dole fina-finansu su wakilci al'ummarsu, su zamto sauti da muryar addininsu da kuma al'adunsu.
Gaskiya ne.
To in dai al'umma tana da hankali, haka za ta yi. Shi yasa American films su tallata ideology ɗinsu, Indian films su tallata ideology ɗinsu, Chinese haka, ko ina haka suke yi. To idan ka Yawa, mu kuma namu yan gaba gadi, ka fahimta?
Kuma yan gaba gadi ne.
To sai ka tarar da cewa wa'annan fina-finai na India, za ka tarar da cewa suna tallata abubuwa da suka shafi al'adunsu, wanda mafi yawancin lokaci ba lalle ne su daidai da mi da kyawun al'adunmu ba da kuma addininsu. Za ka tarar da cewa yadda ake faɗar kalmomi a cikin fina-finan na shirka, ba sai an ba da misali ba, amma duk wanda yake ta'amuli ya san yadda ake faɗar kalmomi na shirka wanda suke da alaƙa da addinansu. Kuma za ka dinga jin fallatsin wa'annan kalmomin a maganganun yara da waɗanda suke kalla, wanda su ƙwaƙwalwarsu ba ta iya tantance musu abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. To saboda haka zaka tarar da cewa su ma waɗannan masu yin fina-finan ai propaganda suke yada na addinin su da zamantakewar su da kuma abubuwan da suka shafe su. Bari an ba da misali da abu biyu. Misali, tun da yi maganin Indian films, shine akwai wani fim da aka yi na shekarar nan da muke ciki, sunan fim ɗin Kashmir Files. Sunan fim ɗin, fim ne wanda aka shirya shi, wanda aka yi aka wato muzanta addinin Musulunci da Musulmai a India, wanda fim ɗin ya samu wato karbuwa a ƙasar India har da ta kai har gwamnati sai da ta yi endorsing ɗin fim ɗin, gwamnatin ƙasa ta wato ta nuna wa mutanen India cewa a je a kalli fim ɗin, wanda fim ɗin ya samu karbuwa, ya ciniki, tare da cewa abin da aka shi a fim ɗin bai da yawa, amma kasuwancin da fim ɗin yana da yawa. Mai dalili? Saboda fim ɗin gaba ɗayansa propaganda ce, ƙarya ce tsararriya aka yi, domin gwamnatin tana rigima ne da Musulmai. To sai kuma ta samu wani fim wanda ya documenting ɗin irin ƙarya da take so akan Musulmai, sai gwamnati ta yi endorsing ɗin fim ɗin. So kaga wannan akwai matsala. Fim na biyu da suka yi kwanan nan, wanda na ga ba a ma sake shi ba, shine Kerala Story, wanda shi ma kaga anan propaganda ce aka shirya ta tsaf akan abin da ya shafi addinin Musulunci, kuma aka yada ta. So irin wannan fina-finan suna da yawa, da haka bana goyon bayan a ci gaba da fassara wannan fina-finan zuwa ga yaren Hausa ko kuma yaɗa su a kafafen wannan, saboda suna da gaskiya illoli.
ko yaɗa su a kafafen
Ba lalle ne yanzu mutane su gansu illolin a yanzu ba.
To ai gashi amma muna ga irin zafin zuciyar yaran mu da kuma wataƙila rashin hali na ko in ji, kamar yadda ake faɗa.
Haka ne.
Duk wataƙila yana da nasaba da irin wannan al'adar da ake karɓa.
Yana da nasaba gaskiya ne da suke gani.
Kuma ka san irin wannan propaganda takan shiga cikin ƙwaƙwalwa ne, kuma tana yin tasiri a hankali a hankali ba tare da mutum ya lura ba.
Sosai ma.
Sai dai kawai ya dinga aikatawa lokacin da kuma wataƙila ba zai saurari duk wanda zai dakatar da shi.
Kwarai kuwa. To ai shi Sheikh Muhammad Salih Harun, ai fim yana da wani siddabaru wanda mutane da yawa ba sa gane shi. Fim da karatu suna da bambanci. A lokacin da kake karatu, to ƙwaƙwalwarka tana iya maka tacewa. Kana karanta sai ka ce baka yarda da malamin ba, sai ka ce baka yarda da ra'ayin ba, saboda karanta kake kana yin tunani, kana karatu kana tunani. Amma fim yana da wani siddabaru, shi ƙwaƙwalwa buɗewa take kawai ya shige, saboda shi fim Baya baka dama ka yi tunani. Ka san saboda me? Saboda in kana kallon wannan scene din, Allah Allah kake aje me Scene din gaba kai me zai faru, Allah Allah kake aje na gaba, Allah Allah kake aje na gaba.
Na gaba. Ita Kwakwalwarka tana da alaka da abin da kawai yake gudana a kan wannan abu.
Yawwa, abin da yake gudana. Saboda haka a lokacin ba taciya kake ba, karɓa kake, karɓa kake. Sai daga baya ne in kana da abin tacewar, to shine zaka ce a fim ɗin nan an yi kuskure ko an taɓa addini ko an taɓa zamantakewa. Amma yaro wanda shi bai da wannan rariyar, to gaba ɗaya ya ebe wannan abu.
Na'am. To mu dawo kan matasa, musamman masu yada wannan ko masu amfani da yada wannan propaganda a kafafen sada zumunta.
Na'am. Ƙari akan shi bayanan da muka faɗa game da su matasa ɗin da suke ake irin wannan abubuwan su yi da shi shine, ni a karan kaina misali, a matsayina na matashi, to ina kallon abu biyu, kamar ina kallon su a matsayin nauyina ne. Abu na farko shine mutuncin wanda yake ba nawa ba, sai kuma abu na biyu shine mutunci na. So idan kana so mutuncinka ya yaukaka kuma ya karu, ka kiyaye masu mutunci mutuncinsu. Babu wani tawaya da zaka samu ko kuma wani tasgaro da zaka samu a mutuncinka nan ka ba wa masu mutunci mutuncinsu. Kai ma Allah zai baka naka, kuma su ma za su baka naka. To a matsayinka na matashi, kai tunani tsaf ka gani, yau idan ka kirkiri jita-jita akan wani ɗan siyasa ko akan wani malami ko akan wani mai kuɗi ko akan wani mutumin wanda yake public figure ne, an san shi a duniyarsa ko a waye, ka faɗa abin da yake kai ka san har ga Allah ba haka bane ba, ya za a yi kwanciyar kabari? Ya za ka yi haɗuwa ka gashi kai ga Allah, gashi ga ka a gaban Allah?
Ba daɗi.
Ba daɗi. So saboda haka kaga kenan ashe duk abin da aka baka na riba ko wani kuɗi aka ce ka je kai za mu ma kaza, ko za mu biya maka umra, ko za mu baka SA, ko za mu baka PA, ko za a jawo ka a jiki, wannan fa ko da wannan ko fa an maka shi fa, ballanta ma majoritin alƙawarin 'yan siyasa, ka sani na sani, kawai je ka nayi ka ne. To muƙaddara ma da suka faɗa sun yi maka ɗin, ai baka ci riba ba. Domin wace riba ka ci a lokacin da ya kasance lahira ka tana mi tana rawa, aljanna ka tana yin tana wato rawa, saboda ka me ka je ka taɓa mutuncin wani mai mutunci? So saboda haka dole ne matasa gaskiya su kalli wa'innan al'amarin. Sannan rayuwa tana da tsayi. Mai yiwuwa kai ma nan gaba Allah ya baka wata dama da kai ma za ka zama babban mutum. So kuma duk abin da kake yi shi yake binka, abin da kai mafi yawancin lokaci shi yake dawo maka. To hararo kanka a wannan matsayin, kai ya za ka yi? A nan gaba bara in ba da wani misali. Lokacin da aka zo hadisatul ifk, aka yi wa Nana Aisha, Allah ƙara da a gare ta, wannan kasafi, to ana jita jita, labari ya yaɗu. Kaga shi ma na jita jita ce, propaganda ne, munafakai suka hada don su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka zo ana wannan, sai Abu Ayyub al-Ansari sai ya tambayi matarsa game da ita menene za ta faɗa ko menene ra'ayinta game da wannan jita jita. Sai yake ce mata, ya Umma Ayyub, ya ce mata, ya ke mahaifiyar Ayyuba, ya ce lau annaki
Na'am.
Yawa, tunda shi Abu Ayyub, ita kuma Umma Ayyub ko?
Haka ne.
Sai yake cewa lau annaki kunti makana Aisha, a kunti fa'ila? Inda ke ce a gurin da matsayin da na Aisha ta samu kanta a wannan tafiyar, za ki aikata abin da ake zarginta da shi? Sai ta ce la wallah, ta ce a'a, na rantse da Allah. Sai ya ce to wallahi Aisha tu khairun minki. Ya ce to na Aisha ta fi ki alkhairi. Me yake so na mata? Annaqdu dhati, shine sanya kanki a mahallin. Yawa, sanya kanki, ɗauki kanki a mazaunin ke ce kika samu kanki a irin matsayin da Nana Aisha, zaki wannan abin? Ba zaki ba. To ya za Nana Aisha ta yi? To kai ma matashi, ɗauki kanka a matsayin wanda kai masa wannan jita-jita. Zaka so kai ne gwamna ko kai ne kaza a maka wannan jita-jita? A'a, to kai ma kada kai. Shikenan.
A zauna lafiya.
A zauna lafiya.
Na'am. Malam Bukhari, duk da lokaci yana hararan mu, amma akwai wato jita-jita da ake yada ta wataƙila don a jawo hankulan mutane ko kuma a yi musu, a isa musu da wani saƙo na addini wanda zai iya zamantowa kamar me ake cewa ne, tsinkaye a gare su.
Haka ne.
Kwana-kwanan nan mun ji wani labari da ya yaɗu cewa wasu daga cikin mata, wato wai ana kai mata wasu makabartu ba a iya binne su. Har wata daga cikin mata ta zo ta yi bayani, daga baya kuma aka gano cewa jita-jita ce mara tushe.
Haka ne.
Shin irin wannan zai iya kasancewa kamar faɗakarwa ga mata kan wasu kurakurai ko laifuka da suke aikatawa, gudun kada su mutu su je abin da ya sa makabarta wani abu ya wannan, ko kuma propaganda ce, ko da dai za ta iya ɗaukan wani darasi da za a fara da shi?
To misali, yadda abin yake a nan shine, ai misali, ai mu musulmai ne. To ai shi a musulunci makabarta ai ta musulmai ba za ka ba a bambancewa. Ana binne maza, ana binne mata, makabarta ce.
Saboda binne mai laifi.
Yawa, ana binne mai laifi.
Laifi.
Yawa, ana binne Yawa, kowa zai riske, saboda ita makabarta ko shi kabari ai ba wani rigima ba ne, ai ayyukanmu ne kabarinmu.
liman. Kowa zai riski abin da ya samu.
Saboda haka wani ba zai shiga da wani ba. Idan ka san a sallar ka kai kaɗai ne, a cikin azumin ka kai kaɗai kai, a cikin zakka ka dukiya ka ne, a hajji ka kai kai kai, to haka shi ma zaman ka na kabari ba wanda zai shiga maka, kai zaka shigar. So in aljanna ne da ni'imarsa naka ne, in wuta ce da ubata taka ne. To amma batun da ake a nan shine a dunkule ba za a bambance a cewa ba za a binne mata a kabarin makabarta ba. Kowa za a binne shi a ciki, da namiji da mace. Sai dai kawai abin da za mu iya kalla a cikin wannan shi labarin, me isa ita wannan matar ta yada wannan jita-jita? Tunda kamar yadda na ji, in haka ne, shine an je an yi bincike, an tabbatar da labarin ta me ba haka yake ba. To ita me take so ta tabbatar? Shin a labarin nata tana yin ƙoƙarin yi wa mata wa'azi ne akan cewa su ga taitayin su ko kaza kaza? To kaga in ka kalli wannan zaka tarar da cewa wannan ba zai zama shine dalili ba, tunda ba zai a ce a musulunci ba za a binne mace ba duk laifinta. Da haka za a haƙura ne a binne ta. Ai ko da wa'inda aka san su a lokacin sabon Annabi sallallahu da munafinci na zahiri wanda ya bayyana ko ya san munafikai ne, ai idan sun mutu ba a cewa ba za a binne su ba. Haka nan ma wa'inda suka yi laifi aka yi musu haddi ko suka yi ridda aka yi musu haddi, ba a cewa ba za a binne su ba. So balantana kuma mace musulma da take cikin musulmai yan uwanta. So saboda haka kowa za a binne shi. Sai dai kawai abin da za a ja hankali shine mutane su nisanci kirkirarrun mai labarai Yau marasa tushe, wanda na ga cewa ma kusan yanzu abu ne wanda a duniyance ana yaƙi da shi, shine fake news, labaran ƙarya.
marasa tushe.
Kuma wato wani abu da za ka yi mamaki a nan cikin na faɗe shi shine yanayin saurin yaɗuwar labarin. Kafin kai control ɗin labarin, ko a hukumance ko ya je ne inda ba ka zato.
Ya je inda ba So ka ganin hakan yana da alaƙa da yanayin al'ummar?
Eh.
Da ce al'ummar alkhairi take so, da sai ta ke ƙoƙarin rigegeniya wajen sanin alheri, amma tunda an lura ita kanta al'umma wataƙila kamar babu alheri dai a tare da ita, abubuwa idan magana ta sai zama da ana rigegeniya wajen yada ayyukan na ba daidai ba.
Ai yadda abin yake, Sheikh Muhammad, shi ne yana da alaƙa da zuciyar mutane. Idan zuciyarka ta alkhairi ce, to idan ka ga sharri sai dai ka rantsa idanka, ba dai ka yaɗa shi ba, saboda kana jin tsoron kar ka zama cikin masu yaɗa sharri, kuma kar kasance cikin wa'inda za su zamto agent na sharri. Shi yasa ai Allah ya wa mu'mine wata ka'ida, ya ce laula idh sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. A kisar ifki, Allah ya ce mai isa lokacin da kuka ji wannan labari, muminai maza da muminai mata ba za su yi wa kansu zaton alkhairi ba? Ma'ana wanda ka sani lafiyarsa ƙaro, mutumin kirki ne, ana faɗa maka wani abu wanda aka san abin da ka sani suka ce ƙarya ne, baka yadda ba. Me dalili? Saboda kai ba wannan ka sani a tare da shi ba. To amma da yake gaskiya mafi yawan mutane, to zaka tarar da su suna da matsala ta fuskar zukatansu da imaninsu. To da an faɗi wannan labarin, to sai kaga shaya ana ta yada, ana ta waye. So mun su wannan labarin shine zama musu kamar abincin zuciyarsu. To zaka tarar da cewa ba taka tsantsan, babu tsantseni, sai kai saboda me? Mafi yawan al'umma ba alkhairi suke so ba, kaɗan ne daga cikin mutane suke son alkhairi.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Malam Bukhari, tare da lokaci ya riga ya mana halinsa.
ɗalibi ko Na'am.
A yanayin da muke ciki yanzu, a da'awa zaka tarar wasu daga cikin masu da'awa ba sa samun karɓuwa sai sun yi ɓatanci ko lalata mutuncin wasu daga cikin malamai ko magabata.
mutuncin Haka ne.
Kamar yadda a ɓangaren siyasa, ɗan siyasa baya samun damar ya kai bantansa sai ya hada da 'yan sojojin bakan nan don su lalata suna da kuma mutuncin wasu don su cicciɓa.
Kamar yadda muke faɗa, galibi waɗanda ke gaba-gaba wajen isar da waɗannan al'amura, tsawon a ɓangaren addini ko a ɓangaren siyasa ko a ɓangaren ma abubuwa na ƙarairayi, dukkaninsu dai mutanenmu ne matasa.
Haka ne.
Wani kira za a yi musu da kuma tsokaci na tsoratarwa da zai zamanto ya zama ɗauraya a gare su akan waɗannan abubuwa da suke aikata?
To, a mazauninka na malami ko a mazauninka ma na ɗan siyasa ko menene, ba ka buƙatar sai wato ka yi ɓatanci ga wani domin ka cicciɓa zuwa shuhura. Ba ka buƙata ko ɗaya. Malam, shuhura da kake ganin ta nau'i ne na jarraba kuma nau'i ne na bala'i. Akwai abubuwa da yawa da in ka zama mashuhuri ba za ka yi su ba, kuma yancin ka ne, damar ka ne. Kuma mazauninka na misali malami ko mai da'awa, ai kai ya kamata ma ka zama role model. Sannan kasancewa ka ba shahararre ba ko ba mashuhuri ba, wannan kwata-kwata ko kusa ko alama baya nuni akan cewa kai ba mai ilimi ba ne ko kai ba mai masanin littafin Allah ba ne. A lokacin tabi'ai da waɗanda suke magabata, za ka tarar da cewa babban malami wanda za ka tarar kama a ce irin su Makhul ko makamantansu ko daidai da su, sai ka tarar lokacin da suke yin ilimi, sai ka tarar da mutane ne mai tsararu a gabansu, amma kuma duniya haka ta yi waye ilimi da gare su, kowa ya ji da gare su, saboda wannan ba batu ne na yawa ba. Wayannan mutane da za su taru a gabanka, da za su zo su yi maka ihu da kabbara, wannan ba za su yi maka komai ba.
To, a gurguje, hanyoyi biyu zuwa uku na magance wannan matsala.
Hanyoyi guda biyu ko uku. Na farko shine mutane a koya musu muhimmancin kiyaye harshe, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sannan abu na biyu shine a koya mutane da za su kyautata wa mai junan su zato. Idan wani abu ya faru, to ka kyautata wa dan uwanka zato. Sai wani abu na uku shine at-tathabbutu fil akhbar, tabbatar da abu idan ya zo, kamar yadda Allah yake cewa: "Ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Oh, ka faɗa bara an faɗo ku.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Godiya ƙwarai, Malam Bukhari, da amsa wannan gayyata da kuma ba mu lokaci tsawon awa ɗaya inda muka tattauna game da wannan muhimmin maudu'i na yaɗa jita-jita. Masu kallon mu da sauraron mu, dole mu gimtse a nan duba da lokaci ya riga ya yi mana halinsa. Amma muna miƙa godiya ta musamman ga Malam Bukhari Sunusi Ahmad Alhawari da ya kasance tare da mu a cikin wannan shirin namu na yau. Kafin mu gargare, za mu ƙara tunatar da yan uwa cewa mu lura da bakinmu da harshenmu da hannayenmu, kada su zamanto sababin zuwan mu wuta. Kamar yadda mai hikima yake faɗi, babu wani marubuci face ya mutu ko kuma face ya wuce an bar yayinsa, amma kuma zamani zai bar duk abin da yake rubutawa na daidai da wanda yake na ba daidai ba.
Haka ne.
Saboda haka kada mutum ya rubuta ko ya aikata wani abu face abin da zai faranta masa rai a gobe alkiyama idan ya haɗu da ubangijinsa.
Haka ne.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu kiyaye harshen mu da bakunan mu, musamman a waɗannan lokuta da ake cikin kakar siyasa, a wannan lokuta da barna ta jita-jita ta zamanto abin ado. A madadin wannan tasha ta Afirka TV 3 da kuma daukacin yan uwa da suka taimaka wajen iso wannan shiri gare ku, ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani makon insha Allah.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.
على نعمة الإيمان والإسلام الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد رحمة للعالمين. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Wannan da ake gani wani device ne wanda 'yan uwanmu da suke shiga wa'azi ƙauyuka suka kawo mana, cewa ana raba shi a ƙauyuka, wanda yake ƙunshe da wa'azi cikin addinin Kiristanci. Ana kiran mutane da su yi amfani da shi. Akwai na Hausa, akwai na Turanci, akwai na Barbanci, akwai na Fulatanci.
Sai muka ga dama ta samu da mu ma za mu yi irin wannan ɗin, domin mu ma mu yi wa'azi, kira zuwa ga addinin Musulunci da koyar da addinin Musulunci a tsokake. Wannan ya sa muka sa aka bincika mana a ina ake samun wannan, kuma ina ake yin sa, kuma ya za a same shi. To muka binciko cewa a ƙasan China ake yi, har muka dangane ga kamfanin da suke ƙera irin wannan, ko muka nuna musu muna da sha'awa za a yi mana irin wannan, wanda mu ma za mu kawo wa'azin da za a saka mana a ciki domin koyar da addinin Musulunci a sauƙaƙe, da kuma kira ga 'yan uwanmu Fulani da Bare-bari da Hausawa da sauran waɗanda suke tare da mu na ƙabilu daban-daban, mu kira su zuwa ga addinin Musulunci da kuma zaman lafiya da kuma fahimtar da su aiki.